Ma Allah. Kana kallon Christians man, in ka je cikin churchin su, before su fara ask so to thanks, suna godewa, suna godewa. Yana da kyau. Balle mu da ke da Allah, balle mu da ke da Annabi Muhammad, ga mu ke da Alkur'ani. Me ya kamata mu yi? Godewa. Mu ta gode ma Allah, mun gode ma Allah, mun gode ma Allah, mun gode ma Allah. Dama an yi alkawali idan na zo wurin studio ga gode ma jama'a. Thanks ko?
Eh, haka ne.
Mu gode mutane, musamman wanda suka zo wurin maulidi da manyan mutane gaba ɗaya, su National Chief Imam, Sarkin Dagombawa, dukkan manyan gari su ba mu ko manyan gari duka a gaida kowa. Ni kuma na gode ma wanda suka zo wurin maulidi na, kamar su Malam Abdina, kamar su Malam Rudwanu, kamar su Malam Hamza, kamar su Malam Sule Zango, dukan na gode, kamar Malam Dawud Famfalewa, duka sun zo wurin addu'a maulidi na, kamar Sarkin Kete, abin ganga Major, duka sun zo wurin maulidi na. Na gode ma kowa da ya zo wurin nan, musamman akwai wani bayin Allah da ya ana kanta Hajiya Khadija, ita ne abin ganga magajiyarmu na wannan Zawiyat Kaulal Haq, tana ƙoƙari ƙwarai, da Mafia Parliament suna ƙoƙari ƙwarai, musamman akwai wata mara kanta Jashaka da shi da Jami'u, wallahi suna ƙoƙari sosai. Allah saka ma kowa da alkhairi. Na'am.
So let me just summarize what Malam said initially. He said today we'll be discussing on two topics, and the first one he has treated already. He is saying before one will suffer, then that means that the fellow has been ungrateful to God. You haven't thanked God for whatever He has done for you. You were asking God, you needed to what, like, get money to rent a place. God have given you the money. You've now rented the place, but you've forgotten that when you needed the help, you asked God. Now God has given you. You, instead of you to thank God, you didn't give God his thanks. So all what he's trying to say is sometimes ungratefulness. God has done it for us. We need to be grateful. We need to tell God, we are happy with what you've done for us. We are happy with what you've given us. And if we always appreciate whatever God gives us, He will give us more and more, because the Quran itself stated that, "Thank me and I'll give you more, because I have it in abundance." So what we are facing now is, nowadays, some of we, this younger generation, when we ask and we get, we forget where we asked from, that we have to give thanks to the fellow who has given to us. And this one is not only about you getting money or anything else. Even if you leave your home, walking towards elsewhere, the moment you get there, you need to thank God for taking you safely. You were walking on the road with others. Others couldn't reach their destination, but you got your destination. Not because you are strong, you are handsome, but just because God has spared your life or God has led you to where you are heading to. So that's, in summary, that's all what Malam discussed in Hausa. So Malam, mu iya mu continue.
Na biyu shine the most successful weapon na kenan. Dukkan duniya, ina magana dukkan musulmi da ke duniya. Zan ja hankalinku kuma in ba ku abin da ya kamata ku riƙa, shine istighfari. Istighfar, neman gafaran Allah. Na ce muku, ina muku rantsuwa da Allah, tun da na kama wannan hanya na istighfar, ban taɓa samun rana guda ina need wani abu ba. Before in ce zan bukaci abin nan, sai Allah ya bani. Yana kama shi an easy way, wuri mafi sauƙi. Alkur'ani ke magana, ya ce, "Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursilu samaa alaykum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara." Allah ke magana daga harshen nan na Annabi Nuhu, ya ce ya ce musu ku yi ta neman gafaran Allah, istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran. Idan kuka nemi gafaran Allah, yursilu samaa alaikum midraran, Allah ya zo muku ruwa mai yawa daga sama, wa yumdidukum bi amwali, ya ba ku arziki, ya ba ku wadata. Maka ce arziki ba na nufi kamar cash money ba, a'a. Yara arziki ne, dabbobi arziki ne, kayan gona arziki ne. Wai Allah ya muku wannan imdad, ya ba ku shi da yawa, abundantly. Wa yaj'al lakum anhar. Ashe istighfari shine secret nan, secret key nan kenan. Wani bawan Allah na wa'azi, sai wani bawan Allah ya tambaye shi, "Malam, ina cikin damuwa." Wace wani abu ne damuwanka? Yace, "Garinmu ba hadari. Ina so ka nuna ma abin da za mu yi mu samu hadari." Yace, "Ku je ku ta istighfari." Ya ci gaba da karatun shi.
Wani kuma ya zo ce, "Malam, ina cikin damuwa, wuri ya min karfi, ban da kudi, ban samu arziki." Kawai to ce ka ta istighfari. A'a, biyu kenan, istighfari. Wani ya ce, "Malam, tun da ne mata muka yi aure ban mu haifuwa ba." Ko ta ku ta istighfari. A'a, sai aka tambaye malam, me neman ruwan sama a gare su, ka ce je istighfari. Wannan neman arziki, ka ce je istighfari. Wannan na neman haifuwa, ka ce je istighfari. Ce a'a, baka ji Allah ya gama shi jumlatan wahida ba? Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursilu samaa alaykum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banina. Allah kai fadi, in kana neman arziki kama istighfari, Allah ya baka. In kana neman haifuwa kama istighfari, Allah ya baka. In garin ku yayi karfi ana neman hadari, te ka istighfari, ku gam ku ta istighfari, Allah ya bude muku. A'a, ashe akwai secrets shafi hannunmu, amma mun deny mu gane shi. Abinda wato turawa ke cewa oversighting, gashi simple amma ba mu gane shi ba. Ashe ka kama istighfari, bukatan ka ya biya. Wannan asiri da na ba kowa. Amma istighfari kuma nakali ne, yana depends wa zai baka. Ban son in open secret nan more, amma akwai wani adad number kamar 313. 313 once a day, da safe ka yi, it's okay. Ka gane ko ko a ka calculate 313 times 5. Azafar, suba ka yi, azafar ka yi, la'asar ka yi, magrib ka yi, isha ka yi. In kana son ya yi karfi, ka gama shi 313 times nawa? Times 5. Ka gani figure da za ka samu. Kama shi. In ka kama wannan istighfari, ba ruwanka da gwamnati kuma. Gwamnati na oho, because kana samun naka. Ways of Allah yana da yawa. Na government ya yi very, very limited. Ya yi kaɗan. Amma Allah nashi na da yawa. Ina fatan fahimta. Don Allah ke ciyar da kowa. Bari ba ku wani simple magana. There was a time Annabi Sulaiman ya zamto wani biggest king, ya zamto kaman the supreme ko ake kiran shi ne, yana da karfi, yana control aljanna, yana control tsuntsaye, yana dabbobi. Shi wata rana ya ce ma Allah, "Allah, ina roƙonka, ina so yau ka bani dama, ina son in dafa abinci, in ba a baye ka zo su ci, kamar zan yi party, kowa zo ci abinci yau, kaka ba kowa abinci." Ya ce kowa, ya ce to na baka dama. Shi kuma na amfani da aljanai ne. Aljanai sun su yi pan, kamar tukunya.
Yes.
Kun san tukunya ko?
Yes.
Yes. Pot kenan ko mene?
Pot, eh.
Yes. So you see very big pot like Newtown.
Yes.
A dafa abinci guda. So an yi shi da yawa, abinci, abinci ba wasa ba. Da aka yi abinci, aka yi abinci, aka kare, to shi kenan zo, ka kare, to shi dai kowa zai ci. Amma ana son a yi justice. Wanda ke cikin ruwan nan, those in the river, they should come out first.
Yes.
Su zo su ci abincin nan, in sun cin kare su koma cikin ruwa. Shi dabbobin da ke sarari, bird, su zo su ci abinci, sannan mutane kowa ci. Ya ce kowa ya ta shi kenan. An ba su kowa dama. Allahu akbar. Allah sai gwada kama ba ka isa ba. Sai ka ce ko fi ku yan ruwa ku zo ku ci abinci wurin Sulaimana. Frog, kwado guda. Kwado guda ta fito cikin ruwan nan. To na abincin gashi, to bismillah. Within seconds ta cinye abinci duka kaf.
Allah.
Duk abincin da Suleiman ya prepare haji ta cinye duka. Haka da ta ci kuma, could you imagine, ba ta koshi ba. Sai ta yi fushi. Ta fushi da Suleimana. Ta ce, "Ka gani ko? Ana bani abinci nan na ci fine fine. Ka ce yau kai zaka bani abinci. Gashi ka bani abinci ban koshi ba, zai kenan." Sauran fishes, fish ko?
Yes.
Sauran kifaye da sauran ba su fita ba tukuna wo. Suleiman ya ce, "Allah na tuba, ba zan kara ba." Ashe ci da sha wa ke bayewa?
Allah.
Allah. Ba brother ka ba, ba uncle ka ba, ba sister ka ba, ba government ba. Allah ke bayewa. So ka kama istighfarin nan, kofofin da ya yi mi, ya bude maka. Wallahi kofofin da ya bude. Ni ce nin ga living testimony ni, na witness wannan. Mujarrabu ne. To shi hardship da muke cikin ga, da Maggi, da gishiri, da mai ya yi tsada, tare kowa kama istighfari. Lokacin da mutane ke jin jikin nan, ka kana kwanciyar hankali.
Mun fahimta. Akwai adadin da ya kamata ku yi, amma ba kowa ke ba ba. Wanga adadin nan da muke da shi nan na mafi yawancin masu yan darikar Tijaniya ne. Akwai biggest anya mai kyau inda ka kama shi kana shi 9 9 days. In kai 9 days, sai ka kuma kai niyya ko ka fara kuma another 9 days. Ka fahimce ni? To wannan kai da problem ya kare. Ka fahimce ni? Ka tashi wani bi as human being, ka ce a yau dai ban da kuɗi, oh Rahina ko baki bani wani 1 cedi na baki. Wallahi, wallahi, summa tallahi, idan ka kama wani abu, kada wani ce bani 1 cedi ya kare.
Allahu Akbar.
Bani 1 cedi na ba, ya wuce wani, ka wuce wannan stage.
Allahu
Shi ka zamto mai yawan kyauta. Ni cikin rayuwa na abin da ke bani sha'awa shine kyauta. Karbi, karbi. Ina bani sha'awa cikin rayuwa na. Ko yara na ya bata, inda ina neman mutum kyauta ɗaya biyu, shi samu kwanciyar hankali. So shi ka gode ma Allah in ya baka, kai ma ka ba wani. Ka gode ma Allah in ya baka, kai ma ka ba wani. Cikin 10 cedi, kai 50% ba wani, Allah shi appreciate. Inna Allah shakirun alimun. Ina fata mun fahimta. Wannan shine abin da ya kamata mu yi magana kan shi. Ba wani magana da ya fi maganin wanga hardship da ke ciki. In kana America ne, aiki ya baka wahala, kama istighfari. In aikin ka ya bata, kama istighfari. Sannan karshe, addu'an da ke akwai, ana kiran shi Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Su uku ake karanta shi, amma ka kai shi karanta, malamai sun ce ka karanta shi da yawa. Kamar ka ce Allah ya rewarding ka abin da ya zanto misfortune ka. Na asirin magana ga fito, akwai wata mata na kiranta Ummu Salma. Da aka gwada, Annabi ya gwada wanga addu'a. Secret shine ba, kamar ka lose job ka, sai ka ta karanta shi. In kuɗi ka ya bace, ka ta karanta shi. Matan ka ta gudu ta barka, ka ta karanta. In ka lost, ma'ana after ka lost wani abu, a very painful thing, abin da zato yana da damuwa, sai ka ta karanta shi. Allah ya replace a better than that. Me yasa? Da Annabi ya gwada wannan addu'a, mutane na karantawa, shi wata bauyan Allah ana kiranta Ummu Salma. Ummu Salma nan, sunan diyanta na Salma. Sai ba mijinta shi Abu Salma. Sai mijinta Abu Salma ya mutu. A very nice person cikin time Annabi. Sahabin Annabi ne. Tana kuka, tana cikin damuwa. Sai aka ce, to, ga dai addu'ar da Annabi Muhammad ya gwada muna. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Wai ki ta karanta su uku uku, Allah ya baki wanda ya fi abin da kika rasa. Ta ce, kai, wai cikin Madinan ga akwai wanda ya kai Abu Salma ne, balle fi shi? Ban yadda ba, ban yadda akwai wanda ya fi Abu Salma. Ya ce, to Annabi ne ya faɗi. Ya ce, to inda Annabi ne ya faɗi, na yadda. Ta kama tana karantawa. Yanzu ta zama widow kenan ko? Bazawara ko? Allahu akbar, Allahu akbar. Tana karantawa, tana karantawa. Do you know the next person zai knock door ta, wanda ya buga mata kofa yana son ta? Ta buɗe kofa, Annabi Muhammad ne.
Allahu akbar.
Sallallahu alaihi wasallam. Annabi da kanshi zo ce yana son ta. So ka compare Annabi da mijinta. It means in dai ka yi wannan abu, Allah ya baka abin da ya fi wannan. Taxin kai ko ne ko ita karantawa, Allah ya baka Land Cruiser. That's the secret behind. Da ka rasa wani abu, phone ka ya bace, tasban ka ya bace, me ka ya bace, ka rasa aikin ka ne. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Allahumma ajirni fi musibati wa akhlif. Na samu wannan. Lokacin samu problem da wife na, muka rabu, ina ta karantawa, sai Allah ya bani very nice girl, very nice person, a very young girl da yake tana da all good manners. Duk abin da namiji kake so kwanta maka da hankalinka, Allah ya ba wannan yariya. So shi da na, kuma da nake son gwada ma Allah nashi godiya, wallahi da na auren wannan yariya na samu good 3 years continuously ina ce ma Allah na gode.
Allahu akbar.
Na gode. So secret na ne. Na gode Allah, na gode Allah, na gode Allah, na gode. Kullum na gaya ma Allah na gode. So shi Allah bai taɓa kawo problem da ya taɓa. Allah bai taɓa kawo wani, oh, yau ba mu da kuɗi, mu je mu sai gari ku. Allah bai taɓa yi mana wannan ba. Since da muka yi aure. So Allah ya replace wanda nake so, ya bani kwanciyar hankali. So shi na gaya mutane abin da na experience ne. Abin da na experience ga mutane. To shi zancen kenan, a kama istighfari. A manta da gwamnatin ku, NPP yayi kaza, NDC yayi kaza. Manta da su, gwamnatin Allah shine naka. Shine bai end. Gwamnatin Allah bai end. Bai end.
Istighfari, Allah ya maka budi, ya buɗe maka kowane kofofi kake so, insha Allah ta'ala. Mu tsaya nan ga next program za mu yi kuma. Na'am.
Okay, you all heard from Malam. All what he's saying is, if we want to get comfort on earth as Muslims or as beloved people of God, then first we need to appreciate whatever God has done for us. Second is istighfar. That means we need to ask God for forgiveness continuously. Every day we offend God. No one can ever say, "I've never offended God." Every blessed day. So as you are offended, how many times do you forgive? We can offend God like 1,000 times a day. Then we just say, "Oh God, forgive us," only five times. Five daily prayers. The fellow even said only once. Astaghfirullah. That's all. The fellow is gone. But ask yourself, how many times have you offended God? So Malam is saying these are the two weapons or the two secrets. Appreciate whatever God has done for you and always continuously keep on asking God for forgiveness. Keep on asking Him for forgiveness. Malam made one example of a man of God that someone came to him and said, "Our place, it is not raining." Then he said, "It is not raining, go and ask for forgiveness." Then someone also came and said, "I want to be rich. I've tried all my possible best with all my hard work, but still I don't get riches." He told him, "Go and ask for forgiveness." Someone also came and said, "My wife is not giving birth. We've tried all our ways and means, still she's not giving birth." The Malam said, "Go and ask for forgiveness." So it got to a point, his disciple said, "Why? Everybody's situation, go and ask for forgiveness." Then he said, "Have you forgotten what the Quran said? Whenever you are in difficulties, ask for forgiveness." So all what Malam is trying to tell us that if indeed we want to move forward, then we should appreciate whatever God is doing for us, and we should also try to ask God for forgiveness, because we offend God countless times, but we only ask for forgiveness few times. It's like I've slapped you 10 times and asked you for forgiveness once. How will it be for you? But if I slap you 10 times and ask you for forgiveness 20 times, you may have that empathy to forgive me. But I've slapped you 10 times and asked you to forgive me once. How will you feel? That means still, I still have nine times to ask you to forgive me. So that's what Malam is saying. Malam, time mu ya kai. Wani ya ce yanzu ga muna cikin hardship in Ghana. Manyan mu wo mu yi abin ga a yi fasting and prayers. Kamai wannan ya yi, like, yana da kyau?
Na, yana da kyau. Yana da kyau ƙwarai kuwa. Yana da kyau, ya depends wa ya za a yi shi ne.
Yes.
Ya za a yi shi ne. Ba yin ba, ya za a yi shi. Amma yana da kyau musulmai, mu dama aikin mu kenan yi. Mu dama aikin mu ba yanzu za mu bukace shi ba. Dama yana cikin addinin mu. In ka samu alheri ka gode ma Allah. In kuma kana cikin damuwa, wani ma da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai gode ma Allah, shi azumi yayi. Azumi yayi. Da zai appreciate abin da Allah ya mishi, azumi yayi, ya fast ne. Wani kuma zai gode ma Allah, ya yi dafa abinci ya ba yara. Wani ya prostrate, wani ya karanta Quran. That's the only thing. Kowa da inda yake yin shi nashi. Ka gane ko? Na'am.
To, shi dai malam, time ya kai, ka dai gama muna da addu'a, shi mu ce bye bye for the program.
Mun gode ma Allah subhanahu wataala da ya kawo mu wannan ranar Juma'a mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala duk inda za a yi Juma'a Allah sa shi a kare lafiya. Allah sa mu kare lafiya a rayuwarmu, a cikin mu wanda ke da matsaloli Allah ka ɗauke musu da matsaloli. Wannan kwana radio Allah bunkasa shi, Allah sa albarka. Wanda ke ciki suna fama da shi Allah ka ɗaukaka lamarinsu, Allah ka biya bukatunsu. Abin da zai zama musu damuwa a cikin rayuwar Allah Ubangiji ka ɗauke musu, albarka ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da mutane ke waje masu neman sana'a Allah ka ba su, wanda suke tafiya Allah ka kiyaye su, masu neman haifuwa Allah ka ba su, wanda ke neman aure Allah ka ba su, wanda wuri ya kunce musu Allah ka yalwata musu, Allah ka biya bukatunmu, Allah ka rufa asirin mu, ka kiyaye mu, albarka ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abin da muka manta ba mu faɗi ba Allah kai ka sani, Allah ka yi muna, albarka ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Na manta kafin tuna, istighfarin nan ana cewa astaghfirullah, ba cewa astaghfirullah. Astaghfiru, astaghfirullah. Kaka ce astaghfirullah. In ka ce astaghfirullah, kamar ka ce Allah shi da kanshi neman forgiveness from kai, kai human. Amma ka ce astaghfirullah, ni na neman gafaran Allah.
Kenan. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Na'am.
Okay, this is where time will permit us with today's program. But don't forget, after this, the Yoruba edition will be coming your way. Thank you and bye bye for now.
Manina Shehu Jamalu Baba, ya masoyin zuciyana, rungume ni Jamalu Baba, ya shehun zamanina. Ya Shehu Jamalu Baba, ya masoyin zuciyana, rungume ni Jamalu Baba, ya shehun zamanina. Duk mai son Jamalu Baba, wallahi shi ya dace. Duk mai son Jamalu Baba.